Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, barkamu da warhaka. A yau za mu koya muku yadda za ku tsare wayarku daga masu yin kutse. Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode. Ok, yanzu kai tsaye mutum ya shigo cikin setting. Idan ka shigo cikin Facebook ɗinka kamar haka. Wannan shine Facebook ɗina. To sai mutum ya shigo cikin setting. Gashi nan Facebook setting. Sai ka danna setting. Idan ka danna setting, sai ka zo gashi nan nan gurin inda aka rubuta security and login, sai ka danna shi. Ok, sai ka zo ƙasa. Gashi nan nan gurin inda aka rubuta using two factor authentication, to sai ka danna shi. To yanzu wannan gurin da kuke gani guri ne zai baka zaɓi guda biyu. Zaɓi na farko shine duk lokacin da za ka yi login, ma'ana duk lokacin da za ka ɗora Facebook ɗinka, idan ma ya sauka, to dole sai an turo maka message, ka karɓi code, ka sa tukuna zai buɗe. Ko da yanzu ɗan hacking ya shiga zai maka hacking ɗin Facebook ɗinka, to za a ce masa akwai wasu code da ya kamata ya sa kafin ya buɗe. To shi kuma bai san su ba. Da haka babu yanda za a yi mutum ya maka hacking ɗin Facebook ɗinka. Ok, sai mu danna using test. Idan muka danna, kun kalli wannan ita ce number wayata, to phone number ta kenan. Yanzu sai in danna continue. To yanzu za su turo mun code. Yanzu bara ku gani, minti ɗaya za a turo code. Kun yanzu gashi sun turo mun code. To yanzu code ɗin su sai in sa. To sai in danna continue. Done. To yanzu sai in danna password ɗina domin su tabbatar da cewa Facebook ɗina ne, sai in sa password ɗina. To kun kalli yanzu na sa password ɗina. Yanzu kai tsaye in danna continue. Gashi nan continue. To yanzu wannan yanzu ina sa password ɗina correct, ina danna continue. To shikenan, yanzu na tsare Facebook ɗina daga masu yin hacking. Babu wanda ya isa ya hacking ɗin Facebook ɗina. Mun gode. Da haka ku kasance da wannan channel ɗin namu mai albarka, New Life UAE TV. Mun gode.